ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. Allah yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya haƙurƙurtar da shi, ya masa tasliya, wato ya rage masa tashin hankali da damuwa na halin da ya samu kansa a ciki, wato hali iri biyu. Na farko, mutum ne bai taɓa yin ƙarya ba, bai taɓa yin ƙarya ba tun yana yaranta, ba a san shi da ƙarya ba, har ya girma, har ya zama dattijo. Yau a ce yau ya yi magana an ƙaryata shi, ko maƙaryaci ne ya yi ƙarya, ya faɗi gaskiya aka ƙaryata shi, ba ƙaramin damuwa ke shiga ba. Ko da mutum ne an san shi da ƙarya, ya shahara da ƙarya, amma yau sai aka yi dace gaskiya ya faɗa, in aka ƙaryata shi, wani yin tashin hankali kake zama ne zai shiga? Ba ƙaramar damuwa zai shiga ba. Balle kuma mutumin da ba a san shi da ƙarya ba tun yana yaranta har ya taso har ya girma, kowa ya masa laƙani da Muhammadu Amin, Muhammadu Amin, Muhammadu As-Sadiqul Amin, As-Sadiqul Amin, mai gaskiya, mai amana, mai riƙon amana. To a ce yau ya yi magana an ƙaryata shi, wannan kenan. Na ɗaya ɓangaren kuma, su annabawa wato suna can kusa da Allah, wanda komai a idonsu ake yi. Mutane ne wanda suke fadan Allah, duk abin da za a yi a gabansu ake yi, sun san komai. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da kun san abin da na sani, da kun san abin da na sani na abun tsoro da zai biyo baya da yake gabanmu, ya ce da kun yi kuka da yawa da yawa da yawa, da dariyarku za ta yi ƙaranci. Da kuma ba za ku iya saduwa da iyalanku akan gadaje saboda tashin hankali abin da zai yake gabanku shine tashin kiyama. To su annabawa sun riga sun san wannan, sun san garin, sun san inda za a je, sun san dawan garin, sun san wahalan da za a sha. To saboda haka ba sa so su ga wani bawan Allah ce gashi nan yau dan wuta ne, zai shiga wutan jahannama. Saboda me? Saboda sanin mecece wutan jahannama. Saboda ba wanda ya kai su sanin mecece jahannama, Allah ya sanar da su. To wannan yakan sa su tashin hankali, su ga cewa ya ga abu nan ana nuna maka, ga abu nan ana nuna maka, kamar dai mutum kurma ne, ga wani abu ta bayan shi, ko mota ko wani abu zai halaka shi, kai ta kira, kai ta kira, kai ta daga murya, ina a banza, kana ji kana ganin mota ta ta buge shi, kuma wata dabba ce sai ta zo ta halaka shi, ba yadda ka iya. To su haka suke, suna son bayin Allah, suna son al'ummansu. Shine Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa yanda annabawa suke son jama'arsu, ba sa son kowa su ga wani ya faɗa wutan jahannama. To da a ce haka jama'ansu suke son su, to da ba samu dan wuta ba, da ba samu dan wuta ba. Yana magana ne akan wato inda soyayya take amfani. Ya ta soyayyan babba ba ta amfanan na ƙasa sai ta haɗu da soyayyan na ƙasa.
Idan babba na son ka kawai, wannan soyayyen ba za ta maka amfani ba, sai ta haɗu da soyayyarka, sannan soyayyarsa za ta maka amfani. Shine ya ce misali mutum ya faɗa rijiya, iya abin da za ka masa ka miƙa masa igiya, in ya ga dama ya kama sai ya tsira, in bai kama ba, ba inda kai da shi ba, kai dai ba za ka shiga ka same shi ba, ka shiga ka tar da shi cikin rijiya ba, sai dai kai ta kuka, kai ta kuka, wane ka kama, wane kama, wane za ka halaka, wane za ka mutu, ya kama abin da za ka masa kenan, ya ki kama to ya kai ya. Amma idan ya kama to lokacin igiyan za ta masa amfani. To shine ke cewa Malam Sheikh Ibrahim kita da soyayyan Inyas radiyallahu anhu, da soyayyan na ƙasa, da soyayyan na sama tana amfana na ƙasa ita kadai, da ba wanda ya shiga wutan jahannama, da duk annaba, duk al'ummatan annaba da wasu shiga wutan jahannama. Wala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. To Allah yana haƙuƙutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan tashi hankali kashi biyu. Na farko an ƙaryata shi, na biyu ana bautawa Allah wani Allah ba Allah ba, na uku waɗannan bayin Allah gashi saboda rashin sani za su je su auka da kansu wuta wanda babu ranar fitowa. Duk bayanin da za a musu an musu sun kasa gane. Shi Allah ke cewa su asrifu ana yati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa yara kulla ayatin la yu'minu biha wa yara sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yara sabila ghayyi yattakhidhu sabila dhaka bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. To shine Allah ke ce masa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Ka ya Rasulullahi, kada kai tsammanin kai haƙuri, kai haƙuri, ba wai na kau da kai ba ne, a ba wai na hakura ba ne, ko na manta ba ne, ko na sha'afa, ni ba na sha'afa, ba na gafala, ba na rafkanuwa, ina sane da abin da suke ciki safe da yamma, dare da rana, a kowane motsinsu da kawaicinsu ina sane da abin da suke ciki. Wala yasibanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma walau azabun muhin. Kada kai tsammanin ina saurara musu ne, su ma kada su yi tsammanin wannan saurara musu da ake yi khairul li anfusihim, wa ta zama su kama na numli lahum khairul li anfusihim. Kada su yi tsammanin wannan jinkirin da nake musu da lafiyan da nake ba su da ƙarin iyalai da ƙarin ƙarfin tattalin arziki da duk abubuwa na more rayuwa, suna lafiya lafiya lafiya, amma kullum musulmi suna cikin tashin hankali, suna cikin jarrabawa, suna cikin rashin lafiya, suna cikin damuwoyi kala kala, su kuma suna cikin kwanciyar hankali. Kada su yi tsammanin wannan khairul li anfusihim, ina musu ne don alherin kansu, don alheri ne wa kansu. A ba alheri ba ne, sharri ne. Wato kiwon, kamar da muka faɗa, kiwon san bijimin Sarkin Fawa ne. Khairul li anfusihim inna numli lahum liyazdadu ithman. Muna saurara musu ne saboda su ƙara tara ayyukan asha, su yi taɓarna, su yi taɓarna, su mu samu hujja mai ƙarfi da za mu kama su da ita. Za ta su wani la ghafilan amma ya amalu zalimun. Waɗannan kafirai abin da ce aikatawa ban gafala ko ban rafkana ga barin abin da suke, ina sanin da abin da suke ciki. Inna ma yu'akhiruhum, ina saurara musu ne, shi Allah yana saurara musu ne li yawmin, saboda wata rana da ya tanada ta musamman. Yace yana cewa walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lama mata'ul hayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Allah ya ce ai saboda na riga na ware ‘yan wuta, na ware ‘yan aljanna, kuma saboda kada wannan addini a ce shu'umin addini ne, duk wanda ya shiga zai haɗu da rashin lafiya, zai haɗu da cututtuka, zai haɗu da gobara, zai haɗu da mace-macen iyali da mace-macen yara, zai haɗu da tashe-tashen hankula na makiya da sauransu da talauci. Ba don kada a ce addini shu'umin addini ne ba, da duka Wanda suka yi addini, to da sun sha wahalar rayuwa, sai in kyautata wa wanda suka kafirce mu. Ummatan wahidan la ja'alna liman yakfuru birrahmani buyutun suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yazharun. Sai in musu gidaje, manya-manyan gidaje masu ƙawa, masu kayan alatu. Wal yuta abwabu masurrun 'alayha yattaki'un wa zukhrufa, da dukkan kayan kyale-kyale da kayan more rayuwa duk zan musu. Duk wani kafiri sai ya zama ɗan gata a wajen Allah. Amma idan na yi haka, to za a guji addinin nawa kuma sai a dawo a yi ta kafircin. Shi yasa ma nake ɗan yin balance, nake ɗan, amma duk da haka dai kafiran sun fi musulmai jin daɗin duniya. Duk da haka, duk da haka idan ka je inda ake rayuwa, za ka san cewa ba a duniya kake ba. Wallahi za ka san cewa ba a duniya kake ba. Kana rayuwa ne rayuwar dabba. To ba abin da za ka more a rayuwarka, musamman kana ɗan Afirka, ba abin da za ka more wallahi sai dai ka bi Allah. Duk ɗan Afirka da bai bi Allah ba, wallahi ya yi asara duniya da lahira. Bai samu duniyan ba, bai samu lahira. Muƙaddara ce kana da kuɗi, kana da arziki, ce kana kaman Yola misali, kai mai arziki ne, arzikinka ya kai inda ya kai, amma sai rashin lafiya ya same ka, wani abu wanda yanzu yanzu ne ana bukatan emergency abu, awa 2, awa 1, awa 2 ake bukatan maza maza a ceci rayuwarka. Misali kana Maiduguri ko kana Adamawa, kana Yola. A ce sai an kai ka Ingila, sai an kai ka Germany, sai an kai ka America, kuɗinka me za su maka wannan rana? Za su ma amfani? Eh, sunan ka gawa, kuɗinka sun zama na banza. Tunda a garin ku ba za a samu asibitin da za a kai ka a ceci rayuwarka ba. Tunda awa 1 ko minti 50 da jirgi zai daga Abuja, daga Yola ko daga Maiduguri ya je Abuja ya kai ka asibiti, isasshen asibiti wanda za a fara maneji ma tukuna da kai kafin a kai ka waje, lokacin bai zai isa ba, balle a ce Lagos za a kai ka. To ba rayuwa muke ba. Kana rayuwa kai ga kayan kafi kowa jin daɗi a anguwa, amma ƙaran jannaita kawai ya ishe ka, ya hana ka bacci. Ina jin daɗi? Ina hutu? Kai baka huta ba, maƙwabtanka ba su huta ba. Ka rufe ko ina windoji don kada ka ji ƙaran janareta. Ina kuɗin ka mai suka maka? Ba sun ka amfani ba, tunda wannan ƙaran da kana da iko da ka sa an cire shi. To ba rayuwa muke ba. Saboda haka wallahi mu bi Allah shine kawai ribar mu. Wallahi in ba mu bi Allah mun yi asara. Don a duniya ba rayuwa muke ba, ba a rayu muke ba, a duniya muke ba. Wa zukhrufan wa in kullu zalika lama mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Ita lahira na tanaje ta saboda masu tsoro na, wato rayuwar duniya gaba ɗaya nawa ne? Shekara nawa ne? Shekara 50, shekara 60, shekara 80? Eh, yanzu ba kwanan nan wani wata 2 3 da suka wuce wani babban mai kuɗi ya ce yanzu abin da yake masa daɗi ba, ba buƙatar mu faɗi sunan shi. Ko ya hira da 'yan jarida suka hira da shi, ya ce yanzu ba abin da yake masa daɗi. Mai kuɗi ne kuma ya fi shekara 50 ko 60 da kuɗi, har yanzu kuma yana da kuɗin, bai taɓa talaucewa. Amma ya ce yanzu ba abin da yake masa daɗi, kawai yana jiran cika da imani. To duka shekara nawa ne? Ba kwanan nan wani mai banki ya mutu ba? Da wani MD na banki ba kwanan nan ya mutu ba, wata 2 da suka wuce? Eh, helicopter ta kona shi ya mutu. Ina amfanin kuɗin? Kowa na ganin shi a ce ina ma ni ne wane, ina ni ma ni ne wane, to shi ma wane baya nan. Kuɗi masu zama na shi. Wala tahsabanna la ghafilan Amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jinkirta musu ne, yana ɗaga musu kafa, yana kau da kai, liyawmin, saboda wata muguwar rana da ya musu tanadi. Wannan ba komai ba ne dan wannan jin daɗin da suke yi. Liyawmin tashkhasu fihi al-absar, ranar da ido yake kafewa, idanu suke kafewa, ba sa iya ko kyaftawa saboda razana. Shine Allah ke cewa can cikin suratul Taha yake cewa wa anatu wujuhu li hayyil qayyum wa qarqa min zulma yawma izin. Ga sun da ayoyin sun magana akan wannan, wanda Allah ke cewa a cikin iktabatis sa'a yana cewa man yarwatin yuridu wa yaqulu sirrun mustamir wa kadzabu wa tawawa kullu mustaqim wa laqad ja'a min ba'dihim zakatun baligha fa tunzur wa tawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila ad-da' yaqulu kafiruna hadha yawmun asir wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa yawma idhin la tafu shawatu illa man jalla ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Idanu sun fito, sun yi doro-doro, sun kafe, ko motsi ba sa iya, ko kyafta ba sa iya saboda razan. Yawmin tashkhasu fi al-absar muhta'ina muqni ru'usihim, suna daga kai, suna miƙa wuya, suna tafiya, ba sa kallon gabansu, ba sa kallon inda kafarsu take takawa, ba sa iya juyawa dama, ba sa iya juyawa hagu, kan nan haka yadda ka san gunki. Idanun ba sa motsawa, ba sa kyaftawa, wuyan nan baya yin dama, baya yin hagu, baya yin ƙasa, yana kafe kawai, kamar ana tura shi kawai, kamar inji ke tura shi, baya kallon ina ma yake takawa. Muqdi'i ru'usihim, suna kafe, kawunan suna kafe, ba sa sun da kai, ba sa kawo da su ta kota ina, suna tafi kawai, suna gaggawa, ana an kira su. Motsa ila da yaqulu kafirun hadha yawmun asir ka'annahum jaradun muntashir. Za su fito daga cikin kaburburan su kamar fari, yadda ka san fari in an yi ruwan sama yadda za su ga tasowa, to haka mutane za su taso daga cikin kaburbura a wannan rana. Allah ya samu daga cikin bayinsa nagartattu. Muqdi'i ru'usihim la yatadu ilayhim tarfum, idan dunan su ba sa iya dawowa su sauka su kalli, su sunkuya su kalli ƙasa, idanun suna kafe a inda suke kallo, ba sa kyaftawa. Wa afidatuhum hawa, zukatansu sun zama empty, ba komai, saboda razana, saboda tsoro. Kamar duk mutumin da ke cikin razana, to jikinsa ma bai da nauyi, ba ma maganar zuciyarsa ake ba, shi kansa ma bai da nauyi, ya zai je saka yau iska yar kaɗan ba za ta kada shi. Wa afidatuhum hawa, zukatansu sun zama empty, ba komai, sun zama iska, sun zama fanko.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. يا رسول الله, وأنذر الناس, kai dai naka ka isar da sako, innama anta munzir wa likulli qaumin had, innama anta nazir, kai dai ka isar da sako.
Ba ruwanka ko a amsa ko kada ka amsa, amma dai ka ja kunne, ka musu gargaɗi. Wa anzir nasa yawma yatimul azab, ka yi wa mutane gargaɗi yawma yatimul azabu, ka tunatar da su wannan rana da za ta zo, wanda aka muka yi ta faɗa a baya, irin azabobi muka faɗa kala kala wanda ‘yan wuta za su yi kasha. Allah ya kiyaye mu. Yau ya timul azabu fa yaqulu alladhina zalamu, a wannan ranan za su ce fa da kansu su waɗannan kafirai din, rabbana akhirna ila ajalin qarib, suna cewa Allah wallahi ga ashe lahirin da ake faɗa ashe gaskiya ne. Rabbana inna ata'na sa'atana kubrana wa dhalla sabila, cewa ga mu nan mun gani, farjina namal salihan inna muqinun, farjina namal salihan inna muqinun. Allah yau kan mun ga kiyaman da ake faɗa, wallahi dama ba mu yadda ba ne, mun ɗauka ƙarya ne, hankalinmu ya ƙi kamawa, amma yau tunda mun ganta ƙuru-ƙuru, farjina namal salihan, kame da mu duniya za mu aikata aikin alheri yanzu kam, inna muqinuna, yau kan mun tabbatar mun gani yaqini ga nau ba yau ba, mun gani mun tabbata cewa eh lahira gaskiya ne, saboda haka a me da mu duniya mu je mu gyara kurakuran mu. Yau ya ci mu azabu fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib, Allah ka me da mu duniya ka dan ƙara mana wani ɗan gajeren lokaci mu koma duniya, ko kwana ɗaya ne ko awa ɗaya ne mu je mu yi, ko mako ɗaya, Allah ka tura mu mu je mu yi komin ƙanƙantan kwanakin da za mu a duniya mu aikata alheri mu dawo. Sai kullu zai zama rabbana aqina ila ajalin qarib nujib da'wataka, in kai mana haka wallahi za mu amsa kiranka, za mu amsa kiran manzanninka, za mu bi su, za mu yi imani da su. Wa nattabi rusul, za mu kuma bi su manzannin, ba za mu karyata su kamar da ban karyata su shekaran jiya da muke cewa in antum illa basharun misluna, ma antum illa basharun misluna, ba za mu sake gaya musu haka ba, za mu yi imani da su, za mu bi su sau da kafa. La zan da juda wa takwan tabi rusul aw lam takunu aqsamtum min qablu, to sai mala'iku su ce musu a ba ku ne kuka yi ta rantsuwa aka yi ta jan daga da ku ba, wa aqsamu billahi jada aymanihim la yab'asu Allahu man yamut, kun manta ku ne kuka yi ta rantsuwa rantsuwa ta gaske, kuka daddage cewa wallahi tallahi Allah ba zai tashi duk wanda ya mutu ba, man yuhayyil izama wa hiya ramim, aiza kunna izaman wa rufatan ayinna la mab'usuna khalqan jadida. Wannan magana wani hankali ne zai kama bayan mun riga mun lalace mun zama kasusuwa, kasuwa masu diddige, kuma a ce wai za a tashe mu wa a mai da mutane kamar yadda muke a yanzu. Za a je a ciro kasusuwa, a je a tone kabari, a zaro kashi, a zo ana buga shi gaban annabi, ana ta kaga fa wannan ne kake cewa zai tashi, wannan ne kake cewa zai tashi, za a tashe shi wata rana, zai wai za a masa hisabi, za a dawo da jiki kamar yadda yake. Sai Allah ya ce qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa bi kulli khalqin alim. Wanda ya halice wannan kasusuwan, ya halice wannan jikin ɗan adam tun daga ruwan maniyi har ya mai da shi gudan jini, har ya mai da shi tsoka, har ya zo ya gina shi, ya lafta shi, ya mai da shi ɗan adam, ya busa masa rai, ya raya shi a cikin uwar shi, har ya fito da shi duniya, har ya rayu, har ya girma, har ya yi abin da zai yi, tara dukiyar da zai tara, da matan da zai tara, da yaran da zai tara duka, har ya tara, har ya mutu, har ya lalace a kabari, ya zama kashin da kuke faɗa ɗin nan, izaman wa rufatan, ya zama ƙasusuwa, ƙasusuwan masu zagonye sun lalace suna diddigewa. Shine zai ta da waɗannan wanda ya yi wancan, shine kuma zai sake dawo da rayuwa kamar yadda ya ga dama. Ya gulla zai zama rabbana akhirna ila ajalin qarib da'wataka wa yattabi rusul aw lam takunu aqsamtum min qablu, ba ku ne kuka ta daddagewa kuka ta rantsewa ba, malakum min zawal, cewa ba wata rayuwa bayan rayuwar duniya, cewa idan an binne ku a bayan ƙasa An binne ku a ƙasa shikenan taku ta ƙare, ba maganan tashi, ba za a fito da ku daga cikin ƙasan ba, a raya ko a tambaye ku a muku hisabi ba. No.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم فتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Wa sakantum, ga kuma abubuwa na wa'azoji ga shi nan duk na nuna muku. Awalan yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu allazina kanu min qabl kanu ashadda minhum quwwatan wa asaru al-ard wa amaruha akthara mimma amaruha wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharu al-ard wa athara fil ard fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Ga mutane da suka gabace ku wanda sun fi ku ƙarfi, sun fi ku lafiya, sun fi ku ƙarfin arziki, sun fi ku taurin kai da taurin zuciya, sun fi ku a jiki ba, ginin jiki kuma ba iri ɗayan da su ba. Duk an gaya muku. Alayhi sun fi da bayan su kai kana kin filazin qabli dammara Allahu alaihim wal kafirin amsaluha. Allah ya halaka su, yayi ɗaya da su. Kuna da labari bayan kuna wucewa kuna ganin gidajensu, har kuna ajiye kayanku kuna yada zango a wannan wurin, za ku wuce, za ku je Yaman, ku wuce inda aka halaka Samudawa, ko kuma in za ku je Sham inda aka halaka Adawa, duk kuna gani ga gidajensu na har yanzu da sauran kufayinsu, duk kuna wuce kuna gani, kuma ana ba ku labari ga abin da suka yi, ga abin da aka musu. An aiko manzanni suka kaita manzanni, ai wannan ya ishe ku wa'azi. Zauna lakum ansar wa anzil nas wa tu azab qul zalamu rabbana akhina ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi rusul alam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum. Waɗannan mutane da suka zalunci kansu suka kafirce na halaka su, ga kuma kuna zuwa gidajensu kuna gani kuna wucewa. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihi, kuma ga zahiri bayani ya tabbata muku gashi nan a fili, ga tarihi kaifa fa'alna bihim, ya nai da su, ya na halaka su, ya bayan sun karyata manzanni na aiko manzanni sun karyata su, ya nai da su. Wa la jaza la faysa la jaza sabun da wala ko za mu gashi cikin suratul Ahqaf yadda Allah ya da su suna cewa haza aridun mumtiruna bal wa masta'jaltum bi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakinum kadhalika najzi al-qawm mujrimin. Wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fi. Mun ba su ƙarfin tattalin arziki da lafiya da iyalai da komai, kamar yadda kuke ji da kanku na su ma haka suke ji da kanku, kai sun ma fi kuma. Kanu ashadda minkum quwwatan wa athara fil ardi. Wa tabayyana lakum sakantu masakin wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Ko mun ta buga muku misalai, mun ta buga muku misalai, mun ta buga muku misalai, wanda duk mai hankali ya ishe shi ya ɗauki izina ya wa'azantu.
وقد مكروا مكرا وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. وقد مكروا مكرهم. Allah ya ce waɗannan Qurayshawa sun yi makaru, wato sun yi kaidi, sun yi kulle-kulle, sun yi kulle-kulle na yadda za su yi ya Rasulullahi su halaka ka. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru Liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Duk hanyar da za su bi su halaka ka ya Rasulullahi, sun bi waɗannan hanyoyi. Duk hanyar da za su bi su kuntata maka, su hana ka jin daɗin rayuwa, su musguna maka, su ɓata maka suna, duk sun bi waɗannan hanyoyin. Cewa shin su ɗaure ka ne, aw yaqtuluka, ko kuma su yi taron dangi, su ma taron dangi, su ma kwab ɗaya su kashe ka. Li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, ko kuma su kore ka daga garin Makka. Allah ya ce to wa yamkuruna wa yamkurullah, suna nan suna shirya kulle kullen su, shi kuma Allah ya riga ya ma gama nasa. Wa kar makaru makarahum, sun yi makaru, sun yi wato shirya mugunta kala kala iri iri. Wa inda Allahi makruhum, kuma waɗannan shirye-shirye da suka yi da wannan kulle-kulle da suka yi na mugunta, wa inda Allahi makruhum, yana nan a rubuce wajen Allah, Allah yana sane da shi. Shine la tasuna la ghafilan, Allah bai rafkana ga duk abin da suke aikatawa, duk abubuwan da suke aikata miyagu wanda suke ɓuya su je su yi su kaɗai a cikin duhu, cikin duhun dare, to Allah duk yana sane da shi. Da kiraman katibi suna nan suna rubutawa, ba abun da yake kuce musu cikin duk abun da duk kulle-kullen da ake yi. To sura kaga ta zo ƙarshe. Wancan suran ta kai da ke cewa wa qad makara allazina min qablihim falillahi al-makru jami'an ya'lamu ma taksibu kullu nafs wa sayalamu al-kafiru liman uqbad dar. Cewa ta sake komawa ta kamar inda ta fito, ta nuna mana cewa kamar yadda muka faɗa, Ƙur'ani wato kamar zobe ne wanda bai da baki, zobe ne wanda bai da baki, ko ina baki ne, ko ina baki ne. Muke faɗa cewa idan mutum na maka magana, ya ɗauko gaba ya kawo baya, ya ɗauko tsakiya ya mayar baya, ya ɗauko haka dai yana jirkita magana, ya ɗauko magana, ya ɗauko magana ba ta cikin magana na kawo, suka sai kana ce mishi kai kana magana ba kai ba gindi, magana ka ba ta da kai ba ta da gindi, ba a fahimtar ina ma ka nufa. Dole ne in za ka yi magana da mutane ka yi magana daki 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 daki, hawa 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 a jere. To shi maganan Allah, ita maganan Allah ta koru ga wannan. Ita maganan Allah ba ta da takdimi, ba ta da takhiri, ba ta da ɓoyewa, ba ta da bayyanawa, ba ta da haruffa. To saboda haka, saboda sifa ce ta Allah, dole ta sifantu da Allah, ba za ta sifantu da bayan Allah ba, da halitta ba. To sai zama magana gata nan, za a ɗauko magana ana yin ta a batta a shiga wata magana, a sake komawa wancan magana ta baya, a sake tsallakawa komawa wata magana a can gaba ba a zo kanta ba, ko kuma ana magana cewa za a yi abu kaza, sai a zo a ce maka an ma yi an gama, ko kuma yanzu ake yi da sauransu. Qur'ani shine ke da wannan, amma kuma ba za ka ji ya tsinke ba, ba za ka ji yana bibiyan juna, maganan ba za ta tsinke ba, tana tafiya tare, tana tafiya tare, har ba ka so ma a daina yi. Waƙar makaru makrahum wa inda Allahi makruhum. Duk makirce makircen su Allah yana sane da makirce makircen su. Fa lillahi al-makru jami'a wa inda Allahi makruhum. Wato wannan kulle kulle da suke da kwakwalwansu, shi Allah ahata bi kulli shay'in ilma, wa alamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Shi iliminsa ya riga ya game komai, kamar yadda muka faɗa jiya. In muka ce Allah ya san kulliyat, ya san yawan mutanen da suke cikin duniya, to sai mu ce kuma ya san juz'iyat, ya san ko abubuwa kuma daki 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 daki. Wala habbatin fi zulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin. Cewa to Ya san yawan mutanen duniya? A yanzu ana faɗa, ana buga lissafi a ce mutanen duniya biliyan kaza ne ko da dai shaci faɗi ne, amma dai ana faɗa. To mu kaddara cewa eh gaskiya ne, ba a rage kowa, ba a rage kowa. To waye ya isa ya gaya mana yawan gashin mutanen duniya? Waye ya isa ya gaya mana yawan gashin dabbobin duniya bayan an faɗi yawan dabbobin? To Allah duk ya san wannan. To saboda haka duk cewa sun yi makaru ko sun shirya mugun shiri ko sun yi kulle-kulle, to Allah yana sama da su, ko kuma shi ma Allah yana musu irin nasa, ko kuma Allah yana sane da shi, yana rubuce a wajen shi. To duk abin da zaka gane cewa duk wannan kulle-kullen da aka yi, da me aka yi shi, me ne yi wannan kulle-kullen, da wani abu, da wani ƙarfi ne a cikin ɗan adam, wata gaba ce aka yi amfani da a cikin ɗan adam take wannan kulle-kullen. Ƙwaƙwalwa ce, ƙwaƙwalwa ce. To waye halicci ƙwaƙwalwa? Waye halicci ƙwaƙwalwa? To shi yasa har yanzu duk kwamfutar da za a duniya har yanzu ba yi kwamfutar da ta kai ƙwaƙwalwar ɗan adam ba har yanzu. Kwamfuta ta gama duk abin da za ta yi, to ƙarshe dai ɗan adam, ƙwaƙwalwar ɗan adam shine masdari komai, wanda Allah ya cusa masa wannan ilimin, saboda Allah ya karantar da babansa gaba da gaba, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Dan kwamfuta ta maka abin da ya wuce hankalinka, to kada ka manta ƙwaƙwalwa ne ya yi wannan kwamfuta. To kada wannan ya baka mamaki, ka yi mamaki da wanda ya halicci wannan ƙwaƙwalwar da ta yi kwamfuta, shine Allah. Wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Wato wannan kulle-kullen da suke yin nan, kulle-kullen da suke yin nan, wato duk yawan kulle-kullen su da iya shirin su, ba za su iya kau da duwatsu da wannan shirye-shiryen ba, da wannan kulle-kullen ba. A yi wani mugun shiri a ce to a kai a saboda iya makirci a ce a kau da duwatsun nan, to duwatsu ba za su kauce saboda wannan wato kulle-kullen da suka yi na banza da iska ne, bai da wata, ba da wata kima. A wannan kenan shine mafi yawan kira'an da aka sani. Amma akwai kira'an da ke cewa ta Kisa'i da ke cewa latazulu minhu jibal, in al-mukhaffafa kenan min as-saqila, ba in an-nafiya, cewa latazulu minhu jibal, wato kamar inda can ba Allah ke cewa inna kaida kunna azim, can kaga ya ce inna kaida shaytani kana da'ifa. To shi kaida shaytani kana da'ifa shine litazula minhu jibal, bai da wani tasiri, ba zai iya yin komai ba, fanko ne, shirme ne. Shine kaida shaytani kana da'ifa litazula minhu jibal. To idan ko ka koma latazulu minhu jibal, latazulu minhu jibal, sai ka ɗauko kuma inna kaida kunna azim. Kaidin wato kulle-kullen da shirin, wato ba ƙaramin shiri aka yi ba, ƙaramin shiri aka, Allah da kansa ya ce shirin nan babban shiri ne, ba da wasa aka yi wannan, aka kulla wannan sharri da wannan kaidi ba, da wannan kulle-kulle ba. Litazula minhu jibal, shi ko yana kama da wancan kenan, latazulu kai, latazulu minhu jibal, abun nasu ya kai ga kulle-kullen su ya kai ga za su iya kau da duwatsu ma saboda girman kaidin su.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام.
Fala tahsibanna Allah mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allah azizun dhuntiqam. Ya Rasulullahi, kada kai tsammanin alkawarin Allah na fa zai saba. Ai duk dattijo mai dattako ai baya karya alkawari, balle Allah da kanshi. Ai duk mutum mai mutunci mai dattako ai baya karya alkawari, balle Allah da kansa. Wala tahsibanna Allah mukhlifa wa'di rusula. Kada kai gaggawa ya Rasulullahi, kada kai gaggawa, kada ku damu, ranan tana nan tana zuwa, alkawarin da nan yana nan, za su haɗu da ni. Wala tahsibanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, kada ka tsammanin hatta idan siyasar rasulu wa zannu annahum qad kuzzibu ja'ahum nasruna fanunji man nasha wala yadubasuna an qawmin mujrimin. An kai su makura, to sai su shiga damuwa. To sai Allah yake haƙuƙutar da su, ya ce ya Rasulullah, fala tasbanna mukhlifa rusula, kada ka zamanin Allah zai karya alƙawari, zai saba alƙawarin da ya maka cewa zai halaka waɗannan kafirai kuma zai ɗaukaka addininsa. Inna Allah azizun, shi Allah mabuwayi ne, zuntiqamin, mai ɗaukan fansa ne, baya barin ta kwana. In an masa tit for tat, in an masa shi ma zai rabu, saboda kai baka ji tsoronsa ba, kai baka ji tsoronsa ba, don me shi zai ji tsoronka? Zuntika mai ɗaukan fansa ne, duk abin da aka masa yana da iko, yana da ƙarfi. In ka gano mutum abu ya bari, to bai da ikon ramawa ne saboda yana da rauni, ko kuma yana da rauni ba zai iya ramawa ba. Wannan mutumin wanda ya masa abun nan ya fi ƙarfinsa, shi na ke faɗa da mai ƙarfi sai Allah ya isa. Ko kuma bai da hali, bai samu kansa a halin da zai iya ramawan ba, bai fi ƙarfinsa ba, amma kuma ya shammace shi, ya shammace shi, ya mare shi. Da ya mare shi aka yi sa akwai jama'a a wurin, sai aka tattare, a ku yi haƙuri, da Allah ba haka ake ba, da Allah kaiwa da kai haƙuri. To wanda aka mara ka riga mare shi, yana da ƙarfin da zai rama, amma kuma wani abu ya zo ya shiga tsakani ya hana shi ya rama, ba an fi ƙarfinsa ba ne. To Allah duka waɗannan abubuwan sun koru gare shi, ba a fi ƙarfinsa ba, ba maganan kashi tare da shi da zai kasa ramawa, sannan kuma ba wani abu da zai zo ya shiga tsakaninsa ya hana shi ya rama ɗin, wata dama ko rashin dama ta hana ya ɗauki wannan fansa ɗin. Shine azizun, mabuwayi ne, zuntiƙamin, mai ɗaukan fansa ne.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Yawma tubaddalu al-ardu, ya ce ranan kam, was samawatu matwiyatun bi yamini. Za a nade wannan ƙasa da kuka sani, za a nade sammai, za a nade komai. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, wannan ƙasan da kuka sani za a nade ta, za ta zama babu ita. Ghayra al-ardi, ba ƙasar da kuka sani ba. Za a kawo wata sabuwar ƙasa a shimfiɗa ta mai kyau mai tsarki, wacce ba a taɓa sabon Allah kanta ba, ba a taɓa zubar da jini a kanta ba. Ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Wa barazu lillahi jami'an. An ƙara maimaitawa cewa dai wannan fa maganar fatashin na nan fa. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Za su fito a ranar tashin kiyama, ushur lazina zalamu azwajan wa kanu ya'budun. Allah zai taro su, zai taso su, za ta man ba'asana mimma qadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Ko kuma wannan makanta da su, yakhruju min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Wa barazu lillahi jami'an, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Za su bayyana a gaban Allah gaba ɗayansu, mutane tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya za su hallara a gaban Allah. Alwahidi, wanda ke guda ɗaya, alƙahar, wanda yake wato mai ƙarfi, wanda yake sa a yi abu dole ko ba a so, wato ba wanda ya isa ranan A ce a'a ya makara, a'a ko ido ya an manta da shi ba a lura da shi ba, ko ya samu wata mafaka ya je ya ɓuya. A to dolen kowa, dolen kowa sai an gan shi a wannan wurin. Ba wani wanda yake da wani uzuri ko wani da yake da wata maɓoya inda zai ɓuya fake ko ya je ɓata a ribibi, a ce saboda yawan jama'a ba gan shi ba. To dolensa sai ya zo, kowa sai ya halatta a dole.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأسفاد.
Wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar. Waɗannan kafiran, ya Rasulullahi, zaka gansu a wannan ranan muqarranina, za a gansu a daddaure, an daddaure su da sarƙoƙi, sarƙa hannu da ƙafa. Muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Qul azalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida muttaqun. Za a zo da su wata mujrimina yawma izin muqarranina fil asfad, za a zo da su a daddaure, an daddaure su da sarkoki, hannu da kafa da wuya. Fil asfad, muqarrar fil asfad, ya muqarrar fil asfad sarabiluhum min qad, bismillah, fil asfad.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar. Ranan bayan waɗannan azaban da muka faɗa a baya wanda muka karanta, wa yati al-mautu min kulli makanin wa huwa bimayyit, to azabar ba ta da iyaka, azaba ce kala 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 kala, sai wanda kai mutum ya ji. Kuma in ana maganan wuta, suna ne kawai wannan wutan ta hada da wutan duniya. Sarabilun min qatran, rigunan da za a yafa musu a wannan ranan wanda za su sa, min qatrani, riguna ne wato wanda suke gaban wato narkakkiyar dalma. Dalma a narkata a cikin wuta ta zama ruwa, a zo a zuwa mutum, me kake tsammani? Ko ruwan bata ne aka watsa maka, me kake tsammani? Balle a ce dalma, Allah ya kiyaye mu. Balle a ce dalma, a narka dalma ta zama ruwa tana tafasa, a zo a kwara wa mutum a jikin fatan shi. Kuma idan an kwara ta, ba za ta zuba a fatan ne ta zube a ƙasa ba, a'a, za ta zama masa riga ne, ba za ta bushe kamar dalmar duniya ba. A da wannan ruwan nata haka za ta zauna a jikin shi, ta zauna ba za ta zube a ƙasa ba. Tana ƙona shi, tana cin fatan jikinsa da naman jikinsa, tana ƙona shi, tana mishi azaba. Wata sha wujuhahum nar, wuta kuma tana fuskantar, tana rufe idanuwansu, fuskokinsu, wato tana kamar yadda yake faɗa cikin talfahu wujuhahum naru wa hum fiha kalihun, a cikin suratu qad aflaha al-mu'minun.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
سرابيلهم من قطران وتخشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. ليجزي الله, wannan abu mun yi ne in ji Allah, liyajzi allazina asa'u bima amilu wa yajzi allazina ahsanu bil husna. Duk wanda yayi mummuna zai ga mummuna, wanda ya kyakkyawa zai ga kyakkyawa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu.
Liyajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat. Wannan Allah yana yi ne don ya saka wa kowace rai abun da ta aikata na aika aika, to ta girbi abun da ta aikata, mummuna abun da ta aikata. Inna Allah sari'ul hisab. Shi Allah mai gaggawa mai saurin yin hisabi ne. Wato kuna ganin kamar tashin kiyama ayyana mursaya, ayyana mursaya, kuna ganin kamar ta yi nisa. To wa mursati illa kalamhil basari aw aqrab. Ku kuke ganin kiyama da nisa, in ji Allah. Kiyama ai gata gata nan ne, gata nan gata nan. Abu ce wanda gobe gata nan gata nan, yanzu ma gashi ma kamar ta zo ne, ta zo an yi an gama. A ta yi amrullahi fala tastajilu. Inna Allah sari'ul hisab. Shi Allah me ku kuke gaggawa, amma shi Allah ya riga ya gama nasa hisabinsa cikin lokaci kawai kaman kyafta ido ne, an yi an gama, wuri ɗaya an gama. Sannan sari'ul hisab, wato idan aka zo aikin wajen auna aiki, ba wai ɗaukar lokaci za a yi ba wajen Allah. Tsayuwa da za a yi na tashin kiyama kawai kafin ma a fara hisabi, to ya fi tsayuwan da za a yi wajen hisabi. Hisabin wani ba zai hana ana yin na wani ba, tare ake yi gaba ɗaya. Inna Allah sari'ul hisab.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akwai wani bawan Allah ya kawo Qur'ani ya ce ya sa ya mahaifinsa addu'a.
Allah ya ji kan mahaifiyansa, Allah ya sa shi da annabi, Allah kai ladan gare shi.
Akan Allah, akwai wani bawan Allah a nan masallacin shekaru da dama shi ke jagoranci na wajen itikafin, Allah masa rasuwa kafin wannan shekara. Muna sa masa addu'a, Malam Musbahu.
Malam Misbahu, Allah ya ji kan shi, Allah ya sada shi da annabi sallallahu alaihi wasallam, aka bi ayyukansa.
Shi ke sai addu'a.
To an ba mu, an aiko da izini cewa mu sanar, insha Allah ranar Asabar ake sa ran za a rufe wannan karatu kamar yadda aka saba, ran Asabar mai zuwa insha Allah. Kuma insha Allah muna sa ran Maulana Sheikh Dahiru Bauchi zai samu halatta ya zo, ko da bai ce komai ba, a gan shi kamar yadda muka faɗa a karatunmu na farko, mu gan shi mu ji daɗi insha Allah. Kuma muna ƙara kwantar da hankalin 'yan uwa, yana da lafiya, lafiya irin tasu ta manya, ba wai bai da lafiya yana kwance ba ne, yana da lafiya amma irin lafiya irin tashi ta masu shekaru. To shine muka ce ya kamata hankali ya ba zuciya shawara cewa a bashi ya huta. Saboda haka da a ce zai zo ko ina, kowane taro zai zauna, kowa ya gan shi kamar da muke kallon talabijin, ba sai an taɓa ba, ba sai an je kusa ba, ba abin da zai hana ko da yaushe mu gan shi a cikinmu. Amma in ya zo hargowa, turen reniya, wannan ya buge wancan, wannan ya buge wannan, ya ce sai ya gaisa, wannan ya finciko hannu, wannan ya fisgo riga, wannan ya fisgo carbi, sai ka ga kai ka zo neman albarka kuma ka barar da watakila abin da ka zo da shi. Saboda haka zuciya, hankali ya ba wa zuciya shawara, kamar yadda ke bata shawara ta sha magani, ba ta son sha, take sha a dole, saboda in bata sha magani ba, zuciya na hankali na ce da za mu halaka, mu sha maganin nan, in ba mu sha ba za mu halaka, in ba mu sha ba za mu halaka, zai mana amfani. Sai zuciya ta ce to shikenan, sai ta sha ba don tana so ba. To yanzu Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya kai wannan matsayin yanda za mu danna zuciyarmu abin da muke so game da shi, mu gabatar da hankali akan duk abin da duk wata mu'amala da za mu yi da shi. Allah ya kai mu, Allah ya kara masa lafiya. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya karɓi addu'a duk masu neman addu'a. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yi mana dukkan damuwoyi da tashi hankali da kashe-kashe da kidnapping da sace mutane da sace da kone-konen garuruwa da konen da sace-sacen dabbobi da duk bala'o'i da Allah ya yi mana. Tsadan abinci, tsadar rayuwa, tsadan kuɗi da wahala da kuncin rayuwa, duk Allah ya yi mana. Allah zan da ƙasar mu lafiya. Allah gyara mana halayen mu, Allah gyara mana halayen mu, Allah gyara halayen shugabannin mu, Allah gyara halayen shugabannin mu, Allah gyara mana ƙasar mu. Allah ba mu shugabanni na gari masu kishin addini, masu kishin ƙasa, kuma Allah gyara mana halayen mu. Allah zan da mu lafiya. Bukatun mu manya manya da ƙanana, da wanda muka tuna da wanda muka wance, da na kusa da na nesa, da wanda muka ambata da wanda muka ɓoye, duk Allah ya san bukatun mu. Allah Ya biya mana dukkan bukatun mu. Allah zan da mu lafiya. Fatiha satu fatiha. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Eh, karama kallah. An bai yi ba a ci bane sai bai yi. In bai.